Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa Gwamna Abba ya ayyana gobe Litinin a matsayin hutu domin bayyana alhini akan 'yan wasan da wakilan jihar Kano da suka game da ajalinsu a hanyar su ta dawowa gida. Majalisar kuwa na neman a hukunta waɗanda suke bayarwa da kuma masu karɓar cin hanci a hukumomi da ma'aikatan gwamnati da bangarori masu zaman kansu. Ana gudanar da bincike a majalisar dokoki ta ƙasa dangane da yadda hukumar WAEC ta gudanar da wasu jarabawa cikin dare. A ƙetare kuwa, Hamas ta ki waɗansu mutane guda 10 da take tsare da su domin mai da martani ga shirye-shiryen ƙasar Amurka. To sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji da wannan lokaci na fara saukar damuna? To da fatan Allah ya bamu damunar mai albarka. Yau dai take kasancewa Lahadi kuma 5 ga watan Zulhijja shekara 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 1 ga watan Yuni na shekarar 25 miladiya. Ta madadin daukacin ma'aikata da kuma hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo muke mika saƙon ta'aziyarmu da kuma jajantawa ga gwamnati da al'ummar jihar Kano bisa rasuwar wakilan jihar Kano a gasar wasanni a hanyar su ta dawowa gida jihar Kano a can Daka Tsalle da ke birnin na Dabo. Da fatan Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, waɗanda kuma suke jinya asibiti Allah ya ba su lafiya. Yanzu kwa sai cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ayyana gobe Litinin 2 ga watan Yuni a matsayin ranar hutu domin alhinin waɗanda haɗarin mota ya ritsa da su, wanda ya sanadiyar mutuwar 21 daga cikin wakilan jihar Kano da suka halarci gasar wasanni ta ƙasa da aka kammala. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, Gwamna Abba ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai na waɗanda suka mutu. Gwamna Abban ya kuma bayyana wannan hatsari a matsayin wani lokaci na baƙin ciki ga ɗaukacin al'ummar Kano, yadda ya buƙaci a kwantar da hankula tare da samar da haɗin kai a wannan mawuyacin lokaci. Ya kuma tabbatar da cewar ana ɗaukar matakan da suka dace domin tallafa waɗanda abin ya shafa da iyalansu. To daga can birnin tarayya Abuja kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya miƙo da saƙon ta'aziyarsa ga iyalan 'yan wasan jihar Kano da suka rasu a wani hatsarin mota da suke kan hanyar su ta dawowa gida a gasar wasanni ta ƙasa da aka kammala daga can jihar Ogun. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, Bola Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyarsa ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Kano, har ma da dangi da masoyan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a sanadiyar hatsarin. Shugaban ƙasar ya yaba wa mutane da kuwa yaba mamatan 'yan wasan da suka sadaukar da burinsu na kasancewa wakilai kuma gwarazan 'yan Najeriya. Ya jaddada cewar mafi girman girmamawa da ƙasa za ta yi wa waɗannan 'yan wasa da suka rasa rayukansu shine ɗaukar matakan rage ko irin waɗannan ibtilawo'i tare da inganta matakan tsaro a harkar sufuri a faɗin ƙasar nan. Ita kuwa ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa ta bayyana ambaliyar ruwan da ta afku a ƙaramar hukumar Mokwa da ke jihar Neja a matsayin wata annoba ta ƙasa da ke buƙatar gaggawa domin ɗaukar matakan haɗin gwiwa. Shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya shine ya nuna matuƙar baƙin ciki game da faruwar wannan ibtila'i, inda ya miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Neja bisa ambaliyar ruwan da ta afku. Ambaliyar ruwan wadda aka bayyana cewa ta samo asali ne daga ruwan sama mai ƙarfi da aka fuskanta, sai ta yi sanadiyar mutuwar mutane fiye da 100, inda da dama suka yi batan dabu, waɗansu kuma aka tabbatar da cewar sun rasa matsugunansu. Gwamna Yahaya dai ya bayyana girman barnar da aka yi a matsayin abin tausayawa, inda ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da su ƙara ƙaimi domin kai agajin gaggawa da kuma ɗaukar matakan farfaɗo da yankunan da abin ya shafa. Shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya shawarci gwamnoni da suke wa'adin mulki na biyu a kan su zama masu kula da taka tsantsan wajen zaɓen waɗanda za su gaje su. A cewarsa dai, gwamnan da ya ɗauki wanda zai gaje shi kawai saboda yana durƙusawa a gabansa zai iya fuskantar cin amana bayan ya sauka daga kan mulki.
Tsohon gwamnan jihar ta Akwa Ibom ya faɗa hakan ne a jiya lokacin ƙaddamar da rabin aikin kilomita 30 na titin gabar teku na Lagos zuwa Kalaba a can Lekki, inda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da waɗansu manyan jami'an gwamnatin tarayya suka halatta. A Fabian ya jaddada muhimmancin nuna hangen nesa a shugabanci, har ma ya buƙaci gwamnoni da suke wa'adin mulki na biyu, musamman na jam'iyyar APC, akan su zaɓi shugabanni masu hangen nesa, ba wai kawai masu nuna biyayya a gare su ba. Majalisar Wakilai na duba yiwuwar wato ɗaukar matakai ta hanyar wani ƙudurin doka da ke neman a sanya hukuncin ɗaurin shekara 7 ko kuma tara ta naira miliyan 5 ko duk akan dukkanin wanda aka samu da laifin bayarwa ko karɓar cin hanci da rashawa a wuraren aiki a faɗin ƙasar nan. Ƙudurin, wanda Paul Mineci daga jihar Enugu da waɗansu 'yan majalisa guda uku suka ɗauki nauyi, na da nufin daƙile cin hanci da rashawa a wuraren aikin gwamnati da kuma ɓangarori masu zaman kansu. A ƙarƙashin ƙudurin da duk wanda ya bayar ko ya karɓi cin hanci a kowane irin salo, to za a hukunta shi ko kuma cinsa tara da za ta iya kaiwa har naira miliyan 5, ko kuma a ruɓanya masa wato adadin cin hancin da ya bayar, ko kuma zaman gidan gyaran hali na akalla shekara 7. Ga ma'aikatan gwamnati dai, ƙudurin na da nufin korarsu daga bakin aikin gwamnati da kuma dakatar ko kuma dakatar da su daga bakin aikin ko hana su riƙe wani mukami na zaɓe ko na naɗi na tsawon shekara 15. A game da ɓangarori masu zaman kansu kuwa, za a hukunta wanda aka samu da laifi da kuma ko kuma biyan tara har zuwa naira miliyan 100. Sannan shugabanni ko kuma jami'an da ke da alhakin gudanar da harkokin za a iya gurfanar da su a gaban kotu, kuma idan aka same su da laifi za su fuskanci ɗaurin akalla shekara 10. Majalisar Wakilai ta ƙasa ta yanke shawarar yin bincike akan dalilan da suka gudanar da jarabawar kammala sakandare ta WAEC a cikin dare a waɗansu yankuna na ƙasar nan. Kafin wannan mataki dai, kwamitin majalisar ya gayyaci shugaban hukumar ta WAEC domin bayyana rashin daidaito da yake faruwa yayin gudanar da jarabawar ta bana. Shugaban kwamitin majalisar wakilai akan hukumomin jarabawar na makarantu da suka kasance na gaba da sakandare, Honorable Ebako Opoji, ya bayyana hakan ne a jiya can birnin tarayya Abuja yayin wani zama da jami'an hukumar ta WAEC a majalisar tarayya. Kwamitin dai na ganin ya kamata wato iyaye su samu cikakken bayani akan dalilan da ya sanya aka jefa rayuwar 'ya'yansu cikin hatsari tare kuma da rubuta jarabawar cikin dare a waɗansu yankuna na Najeriya. To duk da mabambantan ƙoƙari da aka shayi, al'ummomi a karkara a jihar Kano da masu sauran sassan Najeriya na ci gaba da fama da gagarumin gibi na kayayyakin more rayuwa, inda matsalar ke kara dagula rayuwar mazauna yankunan na karkara. Ɗaya daga cikin irin waɗannan yankuna shine Marke, wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta a jihar Kano, inda matsalolin suke tilasta mazauna garin yin tafiya mai nisa akan hanya mara kyau zuwa asibiti. Saboda haka ne ma rahotonmu na musamman na wannan mako da wakilin Abdulrahman Balaraba Isa ya haɗa mana ya tattaki ya kuma bi hanyar da ke cike da ƙalubale domin ganin irin kunci da mazauna ƙauyen ke ciki, ya kuma tattara mana bayanai akan roƙon da suka yi ga gwamnati da mahukunta su ɗauki matakin kai musu ɗaukin gaggawa. Ga ci gaban rahoton nasa.
Garin Marke ya shafe sama da shekaru 20 ba tare da cibiyar lafiya mai aiki ba, bayan da guguwar iska ta rusa asibitin da ke garin. Tun daga lokacin mazauna garin ba su da wani zaɓi face su yi tafiya zuwa hedkwatar ƙaramar hukumar Ɗanbatta domin samun kulawar lafiya. Amma tafiyar zuwa asibitin ba abu ne mai sauƙi ba. Mata masu juna biyu da sauran marasa lafiya kan yi amfani da kowane irin hanyar sufuri da suka samu, kamar babura ko amalanke, wajen kai marasa lafiya asibiti a ƙaramar hukumar Ɗanbatta saboda rashin kyawun hanyar. Yayin da wasu ke tsira duk da wahalar da ke tattare da bin hanyar, wasu ba sa kai labari. Wani dattijo, Malam Haruna, ya shaida wa Arewa Rediyo yadda ya sha wahala wajen neman kuɗin da zai kai matarsa asibiti a Ɗanbattan. Amma abin takaici, matar ta sa ta rasu kafin su isa, inda ta kasance cikin jerin mata da rayuwarsu ta salwanta a hanyar.
Farko dai da larurar ta kama zan tafi asibiti. Na yi yunkuri na neman kuɗi wanda zan samu mai abun hawa domin ba ni da shi. Na yi yunkuri na neman kuɗi abin da in na je asibiti zan ba likita. Wannan hanya dai ita ake bi, kuma ku da kuka biyo kun ga yadda take. Idan an kama hanya za a je asibitin, kuma kan aje Allah ya kai ya karɓi ranta.
Matar Malam Haruna ba ita kaɗai ce wannan kaddara ta ritsa da ita ba.
Mata da dama sun ɗanɗana kuɗar su yayin zuwa asibiti, inda sukan galabaita kafin a isa ko ma su rasa abin da ke cikin su.
Wancan haihuwar da na yi har a Ɗanbatta ma ba a samu sa'a ba, sai da aka samu ta aka je Kano. Kuma wannan ma an yi abin da aka yi dai a gida, kuma Allah bai kawo ba, sai da aka je Ɗanbatta. Kafin a je hanya dai hanya ba kyau, haka dai aka je asibitin kuma ɗan bara.
Ba mu da cikakken asibiti, ba mu da hanya. Ga hanyoyin mu idan muka taho, ko mara lafiya ce kan aje Ɗanbatta ta samu matsala, in haihuwa ce kan aje ɗaya rasu.
Yayin da mata ke bayyana irin wahalhalun da suke fuskanta kafin su samu wata kulawar lafiya, maza na bayyana yadda Marke ta shafe shekaru ba tare da asibiti mai aiki ba, daidai lokacin da ta kasance babu hanya balantana wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa.
Kai shekara 12 ba mu da asibiti kwata, asibiti tun da ya rushe.
Sama da shekara 30 da wani abu muna fama da wannan, amma har yanzu gwamnati ba ta mana wani abu na hoɓɓasa wanda za mu yi dariya mai murna a kansa ba, kuma yi muke har yanzu ba mu fasa ba.
Allah sa mai girma gwamnan Kano ya tuna da mu, a sako mu a ciki, mu samu wannan hanya yanda in larura ce ta same mu cikin gaggawa za mu dan.
Wannan hanya ta daɗe da mutuwa, kuma muna fatan mai girma gwamna ya dube mu akan wannan hanya, ya tausaya mana, ya gyara mana wannan hanya domin mu ji daɗi.
Ba mu da hanya, ba mu da asibiti, dan ba ta wuta ake ba.
Hanya ita ce babban abin da ya fi damun mu.
Sai dai duk da wannan ƙalubale, mutanen Marke sun nuna juriyarsu, inda al'ummar ke haɗa kai wajen yin amfani da arzikin marmara da ke yankin domin share titin da ke cike da rairayi su kuma cike shi da marmarar, yayin da suke kaɗe-kaɗe da raye-raye cikin yanayi na aikin gayya. Amma duk da wannan ƙoƙari, sun samu damar gyara kaɗan ne daga cikin hanyar da tsayinta ya haura kilomita 30. Ɗaya daga cikin shugabannin gargajiya na garin Marke, Magaji Ciroma, ya bayyana bakin cikinsa game da yadda 'yan siyasa suka daɗe suna yi musu roman baka ba tare da sun ga wani sauyi ba.
Kowa in ya zo zai ce a zaɓe ni, zai gyara mana asibiti, zai gyara mana hanya. Ba za su yi ba, kawai daga mun zaɓe su sun koma kan aiki sai su yi shiru.
A martaninsa, Hamis Ibrahim Cidari, ɗan majalisar da ke wakiltar Ɗanbatta da Makoda a majalisar wakilai ta ƙasa, ta bakin hadiminsa Musa Sani Ɗanbatta, ya ce gyaran hanyar Marke na cikin manyan ayyukan mazaɓa guda uku da ya mika domin aiwatarwa.
Daga ɓangaren ɗan majalisar tarayya akwai hanyoyi kusan huɗu zuwa biyar da ya sa su a bajetin da ya gabata, ɗaya ta samu, yanzu kuma ya sake maimaita su. Ina sa ran ɗaya ko biyu za su samu insha Allah.
Yayin da garin Marke ke ci gaba da jiran tallafin gwamnati na dindindin, mazauna garin na ci gaba da fatan alheri, suna jingina da ƙoƙarin al'umma na haɗin kai don inganta rayuwarsu gwargwadon abin da za su iya. Amma fata kaɗai ba zai gina hanya ba, kuma ba zai dawo da rayukan da aka rasa ba. Idan hukumomi ba su ɗauki mataki cikin gaggawa ba, mutanen Marke kamar sauran mazauna karkara a Najeriya za su ci gaba da shan wahala saboda watsi da su da gwamnati ta yi.
Sakamakon bikin cika shekara 2 bisa kujerar mulki na gwamnan Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Gwani Dr. Ali Haruna Makoda, yana mika saƙon godiya ga al'ummar jihar Kano bisa nuna gamsuwarsu da goyon bayansu ga gwamnan Kano Abba Gida Gida bisa ayyukan alkhairin da yake yi wa jihar Kano, musamman ma a fannin ilimi, kamar su gine-ginen sababbin makarantun boko da gyara tsofaffi waɗanda suka lalace zuwa sababbi, da raba wa ɗalibai kyautar kayan makaranta wato uniform, da littattafai da jakunkuna da takalma, da kuma samar musu sabbin teburan zama a aji domin ɗaukar darussa, da kuma ƙara wa malamai albashi da kuma biyan su akan kari ba tare da gibi ba. Tuwar kashi wani aikin sai gwamnan Kano Abba Gida Gida, domin kuwa ya kera sa'a a dukkanin ayyukan alkhairi, fannin lafiya, noma da kiwo, gadoji da aikin tituna da sauran ayyukan raya ƙasa. Muna addu'a Allah ka yi riko da hannayen gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin adalin gwamna Abba Gida Gida. Allahumma amin. Wannan saƙo ne daga kwamishinan ilimi na jihar Kano, Honorable Gwani Dr. Ali Haruna Makoda, malami bafadan Allah.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a shafa, ana tare da labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1, ko kuma a sauke manhajar mu daga Play Store akan wayoyin salula. Labaran za su tsallaka ƙetare, inda ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa za ta saki mutane guda 10 da ta tsare su, kuma wato da kuma Gawawwaki guda 18 a matsayin martani ga shawarwarin tsagaita wuta da ƙasar Amurka ta gabatar. Ƙungiyar ta bayyana cewa ƙarƙashin yarjejeniyar, Isra'ila za ta saki waɗansu fursunonin Falastinawa, sai dai kuma Isra'ila ba ta mai da martani a hukumance ba har zuwa lokacin wato lokacin ƙarshe a jiya kenan da ta kasance Asabar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa rashin samun wadatacciyar madara da ake samu a cikin gida na cikin abubuwan da suke damunta. Ministan bunƙasa kiwo Idi Muktar Maiha shine ya bayyana hakan jiya yayin wani ɓangare na bikin ranar madara ta duniya ta shekarar 2025 a Abuja, inda kuma ya jaddada muhimmancin madara a matsayin abinci na duniya da kuma tasiri a fannin kiwon lafiya da kuma dabbobi, har ma da ɓangaren bunƙasa tattalin arziki. Ta ɓangaren harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da ci 5-0 a wasan da suka fafata da wato wanda ya bata nasarar lashe kofin. Inter Milan dai basu wato ba su da bakin magana kenan a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG din, wadda ta kafa tarihin samun nasara mafi girma a wasan ƙarshe a tarihin gasar cin kofin zakarun Turai a tsawon shekaru 70. To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko an ji cewa Gwamna Abba ya ayyana gobe Litinin a matsayin ranar hutu domin nuna alhini akan 'yan wasan jihar Kano da suka game da ajalinsu akan hanyar su ta dawowa gida. Sannan majalisar wakilai ta gabatar da wani kudurin doka na hukunta masu bayarwa da kuma karɓar cin hanci a Najeriya. Ana shirin gudanar da bincike mai ƙarfi dangane da yadda aka gudanar da jarabawar WAEC a cikin dare a wasu sassan ƙasar nan. Sannan a ƙasashen ƙetare, ƙungiyar Hamas ta bayyana cewa za ta saki wasu mutane da suke tsare da su guda 10 har ma da waɗansu gawawwaki a wani ɓangare na cika sharɗan shawarwarin da ƙasar Amurka ta bayar. Komai kaifin haƙori ba zai iya yanka ruwa ba. Komai kaifin haƙori ba zai iya yanka ruwa ba. Karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin ma'aikata da kuma hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo mita 93.1, muke mika saƙon ta'aziyar mu ga ɗaukacin al'ummar jihar Kano da gwamnati, har ma da iyalai da 'yan uwa da abokan arziki na waɗanda suka game da ajalinsu akan hanyar su ta dawowa gida a can garin Daka Tsalle da suka halarci gasar wasanni a matsayin su na wakilan jihar Kano. Da fatan Allah ya gafarta musu, waɗanda kuma suke jinya Allah ya ba su lafiya. Sunana Nura Haruna Mudi, Kamaluddin Muhammad mai sarrafa na'ura, Abdulrahman Balaraba Isa shine editan labaran. A kasance lafiya.